Wato akwai wani abu da yake bani mamaki, sai na ga idan ƙwararru za ku ɗauki hoto, wasu su bankare, wasu su malkwaɗe, har a nemi a kwanta a ƙasa ma garin ɗaukan hoto. Me hakan yake samarwa ne, ko wata natija da ake samu a wajen ɗaukan hoton?
Ya danganta da yanayin kake son hoton ya kasance. Idan za ka
Maybe in kana so ka ɗauko har da sama'u ne, sama ta fito a cikin hoton, akwai inda za ka karkace.
Idan ya kasance idan za a ɗauki hoton akwai background. Akwai wanda za ka gani yana so idan aka tashi ɗaukan hoton amarya ta kasance irin daga tsaye, kamar irin tafi mai hoton tsayi. To kai wanda kake ɗaukan hoton kana da buƙatar ka rage tsayinka, ba sai kun zo daidai da yadda za ka ɗauki
Wato akwai yanayin da in ka ɗauka mutum za ka ƙara mai tsayi. Akwai inda in ka ɗauka kuma za ka mai da shi gajere.
za ka gani ya kasance kamar irin kai ne a sama. Akwai hoton da za kana kallon shi sau ɗaya za ka kalla, ka za ka wuce, eh yayi kyau, amma wai akwai wanda za ka ga in za ka kalle shi sau nawa ba za ka gaji da kallon shi ba.
Ba ka gaji da kallon shi ba.
To akwai waɗanda suke da fasaha ɓangaren hoto, waɗanda za ka gani sun yi wani irin composition a hoto wanda za ka ga yayi making sense.
Sun yi wani tsari wanda zai riƙo tunanin mutum.
Kana kalla, za ka kalla ka ce wow. Eh, za ka kalla ya ce gaskiya wannan ya san me yake, ya ɗauki hoton nan yadda ya kamata ta hanyar ba da labari ta wani ɓangaren da kuma nuna baiwar da Allah ya mishi a wannan ɓangaren.
Masha Allah.
Sai ka wani ya ce shi ya fi son ɓangaren ya je ya dinga documentary, ya dinga ɗaukan rayuwar mutane, tunda ta hanyar hoto ne ake samun wannan yaya wasu suke rayuwarsu.
Masha
Tun ta hanyar ya hoto da karan kanshi yana magana.
Wato bayani, hoton shi ma yana bayani.
Ba sai akwai yanayin da zaka ɗauki hoto, ba sai ka zauna kana cewa hoto yana, ai wannan hoton yana magana akan kaza, kai a karan kanka kana kalla zaka gani, kuma zaka iya fito da baiwar da Allah ya maka ta ɓangaren hoto ta amfani da composition.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, inda muke tattaunawa da mutanen da suke da baiwa da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere a cikin fasahohin zamani, wanda muke tattaunawa da su mu ji baiwar da Allah ya musu da kuma nasarorin da suka samu. A yau muna tare da Ummu Kulthum Yakubu Liman, wacce ita ce take jagorantar kamfanin Kulthum Photo Speak, wanda kuma kamfani ne wanda suke ɗauke-ɗauken hoto da kuma gyara shi da kuma sarrafa shi ya dace da zamani. Kuma Allah ya mata baiwa a cikin wannan ɗaukan hoto, wanda ya zamanto ta ƙirƙiri kamfaninta wanda ta tsaya da ƙafarta ta ɗauki wasu ma aiki, kuma alhamdulillah ta faɗo cikin masu koyarwa da digital photography a cibiyar Engausa Global Tech Hub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a wani tudu, a wani gangare Ummu Kulthum kika faɗo cikin ɗaliban Engausa har kuma kika samu nasara kika faɗa wannan sana'a ta ɗaukan hoto na zamani?
To alhamdulillah, da farko dai sunana Ummu Kulsum Yakubu Liman. Ni mazauniya ce a nan Kano kuma shekara ta 18. Tun ina 'yar shekara 10 alhamdulillah nake da sha'awan ɗaukan hoto. Tun daga farko ina ɗaukan wayoyi, tun a gida ina ɗaukan wayoyi, irin ina ɗaukan hotunan yanayin gari, duk abin da na gani haka in ɗan yi capturing haka.
Ba ma sai mutane ba kenan.
Da sauran shi. Ba sai mutane ba, wani abin idan na yi kamar making sense haka sai in ɗauki hoto. Ta hanyar wannan ana ajiye min su da sauransu har na taso da sha'awan haka. Sai daga baya kuma aka samu labarin Engausa wanda aka zo aka min registration, na fara karatuttuka na a nan, wanda shi ma
To wanne ɓangaren ne kika shiga, wato aka miki registration kika shiga kika fara koyon sana'o'in zamani a Engausa? Ya sunan wannan sashe?
Digital literacy. Wanda a nan shi ma fanni an koyar da mu fanni-fanni daban-daban har da photography. Na ƙara faɗaɗa tunanina. Bayan nan na zo na advancing akan photography har ya kawo war haka da na iya ɗaukan hoto, in je bukukuwa da duk wani shagali in ɗauki hoto.
Tun kafin ki gama ma zaman ki a matsayin ɗaliba kenan kika fara gwada ɗaukan hoton a guraren biki?
Eh, ko ba a gayyace ni ba, da yake lokacin na kasance ina da kayan hoton kamera da sauransu a gida.
Tun kafin ki zo Engausa kenan?
Tun kan in zo Engausa, amma kuma ban san yadda ake amfani da su ba da sauransu, kawai dai ina ganin su a gidan.
Mahaifanki ne suka saya miki?
Eh, suka siya min, Suka ajiye, ni ban san lokacin amfanin su da sauransu ba,
Suka ajiye? Saboda maybe sun ga dama baiwarki a nan ɓarin
Eh, dama ba sai aka ajiye min su sosai. Da na taso na fara wannan na Engausa, Na yi basic classes ɗinsu, wanda daga baya na dawo na yi advancing a kan shi, wanda a ciki har na je na koya wurin Madugu photographer.
To dama kina da baiwar iya zane ne ko kuma iya ɗaukan hoton ne kawai? Saboda na ga akwai wanda suke da baiwar zane da ɗaukan hoton da sauransu ko gyara hoton. Tun daga primary da secondary school.
Gaskiya ta'alla ne. Ya ta'alla ne gaskiya ɓangaren ɗaukan hoton. Ɗaukan shi.
Na'am. To kuma wannan sana'ar, tunda za a koya miki yadda ake sana'anta hoton, to shi kuma dabarun samo kwastoma da ma shiga cikin gidajen bikin da rashin tsoron taro da sauransu, shi kuma ta yaya kika ƙara gogewa a nan har wannan sana'a ta zama miki sana'a da kika tsaya da ƙafarki?
To alhamdulillah, gaskiya 'yan gidanmu sun kasance suna ƙarfafa mun gwiwa. Bare ma shi mahaifina ya zauna din tun idan aka ce in ɗauki kyamaran, ko ba a gayyace ni ba, irin a family ɗinmu za a yi biki, sai a ce ki ɗauki kyamaran nan ki tafi.
Sai ki je kyauta kenan za ki yi musu.
Dinga jin wani kunya. Eh, in je sai fara jin wani kunya, ta zan shiga cikin jama'a haka in ɗau kyamara duka ɗaukar hoto haka. To sai ya kasance suna ƙarfafa mun gwiwa. Bayan babanmu yayi a gida, shi kuma babban yayanmu zai kasance tare da ni a wajen. Ina ɗauka har aka fara sha'awa, ah, kin iya ɗaukan hoto, kin iya ɗaukan hoto? Eh, na iya ɗaukan hoto. A gani na yi fara, sai na buɗe page ɗina, na fara irin tun a hankali a hankali, tun ka hannuna ma ya ƙara ya fara faɗawa. Ina posting da sauransu. Me sunan page ɗinki? In ce Kulsum Photo Speak. A je a duba a ga ayyukan nawa. To eh, alhamdulillah, tun ba a san ni ba, yan family ma haka suna gani na dai ina ɗaukan, oh, kin iya hoto. Idan na je ɗaukan hoto wani gurin ma sai ake mamaki, au, dama mata suna ɗaukan hoto, suna ɗaukan hoto. In ce yanzu mun samu ci gaban da su ma mata suna da damar da za su ɗauki hoto, za su iya koyon ɗaukan hoto, har su je suke ɗaukan hoto sakamakon maza da suka fi yawa a cikin harkar.
Bayan wannan tambayan da ake mamaki na mace tana ɗaukan hoto, ba wani ƙalubale da ya danganci haka ya cewa ke mace ce kuma kin zo ɗaukan hoto kin samu wani ƙalubale, musamman mu a nan arewacin Najeriya, ba ki taɓa samun wani ƙalubale sama da haka ba?
Eh to.
Sama da mamakin da ake a matsayinki na mace a cikin wannan sana'ar.
Eh to, gaskiya da kwai ƙarancin haka.
Na'am. Wato yanzu zamani ya sa an daina.
Dan yawancin mutanen mu mana an waye kuma zaka gani idan irin ka shiga din sai dai irin ai mamakin dai a tambaye ka, amma kuma sai ka ga daga ƙarshe an zo ana jin ka jiki. Har da yanzu akwai wanda suka kasance ma suna booking yanzu, tunda zaka ga akwai tarukan da za a yi a ce iya mata ne.
Na'am, mace za ta fi samun damar shiga lungu da saƙo idan ana biki na mata.
Yawwa, lungu da saƙo kuma sun fi ma sakewa, irin iyayenmu sun fi sakewa da macen nan ma. Ka gani irin suna jan mata jikinsu da sauransu.
Haka. Kuma baki ga cewa watakil kin je wani bikin an kirawo namiji mai ɗaukan hoto kuma ga ku mata masu ɗaukan hoto, baki ga advantage ko wata baiwa da kuke da ita sama da mazan ba in suka shigo wurin?
Gaskiya sai ka ga ma an fi ma jan matan gaskiya. Zaka ga namijin ya zo, macen ita ma ta zo, da ƙarshe zaka ga namijin ya ce, "Oh, kina ɗaukan hoto, kima mace ce." Dama ana yawan tambayar mu cewa da Allah ana son mace. Tunda yanzu mun yi ƙaranci, yanzu alhamdulillah dai an fara samun mata su ma sun fara shigowa harkar a wannan ɓangaren.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda da za mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da Ummu Kulthum Yakubu Liman. To jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Engausa Podcast, inda muke tattaunawa da Ummu Kulthum Yakubu Liman, wacce ita ce CEO ta Kulthum Photo Speak. Ummu Kulthum, bari mu koma cikin tattaunawa da muka fara akan ɗaukan hotunan na zamani, digital photography kenan. To a ɓangaren nan na digital literacy skill up wanda kika ce an miki registration, na ga courses ɗin da ake yi sun kai kala biyar zuwa shida. To wa'annan sauran abubuwa hudun ko biyar, ta yaya suke taimaka miki wajen bunƙasa wannan sana'ar da kika zaɓa ɗaya tilo ta sana'ar hoto na zamani?
Eh to, gaskiya bari ma videography ya taimaka min ɓangaren wajen idan zan yi content ɗina, gani nan na je gidan biki, irin gani nan na fita ina aiki ko kuma ina ba mutum pose yanda zai tsaya da dai sauransu haka, yana taimaka min inda zan je na gyara bidiyo na, na ɗora shi a social media.
Wato shi ma video editing ɗin ba kya fita ko sai kin kirawo wani ya yi miki kin biya shi?
Gaskiya ban bar shi a baya ba.
Shi ma da kanki ke video editing ɗin ki tallar wannan kamfanin naki?
Gaskiya ban bar shi a baya. Da kaina bare ma idan misali Eh, Bari ma shi ma ɓangaren graphic design na taka matsayin shi. Tunda na tashi yin logo na, tunda normal simple logo ne, ni na zauna na tsara abuna.
Shi kan shi logon ma?
Ni na tashi na tsara abuna tunda na
Kin zama all in one kenan.
All in one kam.
Masha Allah.
Na yi wani lokacin idan zan yi flyer haka, irin na yi booking ɗina da sauransu. Ni nake zuwa na yi a Corel Draw na yi amfani da shi tunda na riga na iya shi.
No.
Yana taimakawa mu gaskiya ɓangaren sosai.
To amma zuwa yanzu akwai wasu wanda suke taya ki aikin wanda su ma sun fara ƙwarewa a wajen gyaran hoton da kuma amfani da kwamfutar?
Eh, suna nan da yawa, amma yawanci su ma mata ne. Mata ne wanda suke taimaka min.
Kamar wace software kuke amfani da ita a kamfanin ki?
Muna amfani da Lightroom.
Lightroom.
Muna amfani da Photoshop. Sannan muna amfani da Capture One.
Kuma dama wannan applications din su da available, kowa a cikin kamfanin yana iya amfani da shi, ko har ne da yake kaɗai ce babbar ƙwararriyar da ke amfani da waɗannan applications ɗin?
Eh, gaskiya yawancinsu sun iya, wasunsu kuma suna kan koya ɗin.
No.
Hakan bai ba su irin rauni su ƙi koya da sauransu ba, suna ƙara koya ɗin, alhamdulillah.
To alhamdulillah, in muka shiga cikin shi kan shi Photoshop ɗin, wanda ina kyautata zaton kamar da shi kika fi amfani, ko akwai wani application ɗin da yake sama da shi a wanda kika fi amfani da shi a Kulthum Photospeak?
Bare ma guda biyun nan, Capture One da Photoshop.
Da Photoshop da Capture One.
Eh, Photoshop yana taimaka, Capture One yana taimaka mu wajen color grading da kuma ƙara ƙarfin hoto. Sannan na je na kai shi ɓangaren Photoshop. Idan ina so na ɗan yi smoothing fuskan mutum ne, ɗan gyaggyara shi, na ɗan ciccire mai wasu ƙuraje da sauransu. Zan je Photoshop ne duk na yi wannan.
No.
Bayan na gama kuma zan yi exporting nashi, sai na tura wa mutum.
To ta yaya ake bambance ɗaukan hoto na ƙwararru da kuma namu mu gama gari? Saboda na ga kowa da kowa yanzu ya zama mai ɗaukan hoto, amma kana ganin hoto na wanda yake ƙwararre za ka ga akwai bambanci. Wacce basirar ko wacce dabarun kuke amfani da su ake iya bambance hoton ƙwararru da kuma mu irin gama gari wanda muke kawai ɗaukan hoto, ba shiga aji muka yi koyon ɗaukan hoto ba?
Eh to, gaskiya inda professionals suke, yawancin mu muna amfani da waya ne, sai mu tsaya idan za mu ɗauki hoto a sai mun ɗan yi pause haka, mun ɗan karere haka, ko kuma irin kai yanayin da za ka ɗauki hoton ka. Shi kuma professional ba sai ya tsaya ya ce maka yi kaza ba. Kai a matsayinka na photographer kana gani, ba sai an ce ka ɗauki hoton abu ba, kana gani zaka ga yayi making sense ka ɗauka.
Kawai kana ganin abu sai ka ɗauke shi.
Zaka ɗauke shi hoto kuma
To kuma in mutum baya so, bai ba da dama a ɗauke shi hoto ba?
Gaskiya yawanci ana samun irin waɗannan challenges ɗin, bare ma documentary photographers.
Ba zai kai ka ƙara ka ɗauke shi hoto bai baka tambaye shi ba.
Yawanci idan suka shiga irin cikin ƙauyuka haka za a ɗauki hoto da sauransu, zaka ga akwai wanda ba sa yarda. Tunda yawanci irin hotunan na idan za a ɗauka ba a sanin ka, ba a sanin za a ɗauka. Wani kiga ya shiga cikin damuwa, yana nuna cewa wannan yana cikin irin halin rashin abinci da sauransu, irin dai matsi na rayuwa, ana ganin shi za a san akwai damuwa a cikin ran shi. Ba sai an zauna an ce maka ai wannan yana nufin cewa fa wannan ya shiga irin cikin tashin hankalin rayuwar nan. To a yanayi ana ɗauka za a ce kai, wannan ga halin da yake ciki. Misali idan ana fama da rashin ruwa irin a
Wato kamar dai daga yadda sunan kamfanin naki yake, Ummu Kulthum Photospeak, shi hoton shi yake yin magana ne?
Shi yake magana da
Ko wanda ake wa hoton ne zai zo yi magana bayan an ɗau hoton?
A hoton ne da karan kanshi.
Ta yaya hoto yake yin magana?
Hoto yana magana ne ta yanayin yadda ka ɗauke shi. Kana ɗaukan hoto ba sai an zauna a maka bayanin shi ba. Kana gani zaka ce wannan ya yi making sense, ga abin da ake so a isar, saƙon ya isa ga mai kallo.
Misali idan ana so a isar da saƙon cewa mutane suna cikin farin ciki ne, akwai irin hoton da za a ɗauka daban?
Yawa, kamar Kamar irin a wurin biki.
Na'am.
Tunda an ɗauke ka ne a matsayin mai hoto. Irin zaka ba da labarin cewa ai yan uwanta da sauransu suna cikin farin ciki aka ɗauki hoton. Zaka ɗauka kaga kowa irin ana dariya ka an ɗauki hoto.
Ana murna.
Wasu zaka gani amarya in ta ga ɗan uwanta ko wani abu ta taho da sauri, irin za ta rungumo shi, ko kuma irin amare idan suna cikin farin ciki ɗin, zaka ga irin ana ɗan kuskus ɗin nan da sauransu. Ta hanyar hoto ma, misali idan irin amare suka yi faɗa a cikin mota kafin a zo event, ai daga ganin fuskansu ma zaka gane irin ba wannan Akwai wani biki da na taɓa zuwa, na je na ɗauki hoto, ana gani aka ce, "Kai, wa'innan amaren ko anya ba su faɗa ba?"
Ya ba annashuwa, ba fara'a.
A hoton gaba ki ɗaya ba wanda ya dariya daga shi har ita ɗin.
Da angon da amaryar duk ba sa murmushi?
Ba wanda ya murmushi, na rantse, gaba ɗaya a cikin hotunan da aka ɗauka. To ana gani wannan
To ya kika Allah ya sa dai sun biya ki kuɗin aiki.
Sun biya da batun da sai da suka ba da advance kafin nan na zo na yi musu hotunan su. To, ni dai nawa cewa idan aka ce masu murmushin, zaka ga kamar irin ɗan yaƙe haka ɗin da ka ɗauke shi hoto. To ta wannan ɓangaren zaka ɗauki hoto idan ɓangaren biki ne, ga wani idan ai daga nan ma zaka gano inda suka zo cin abinci.
Wato akwai wani abu da yake bani mamaki, sai na ga idan ƙwararru za ku ɗauki hoto, wasu su bankare, wasu su malkwaɗe, har a nemi a kwanta a ƙasa ma garin ɗaukan hoto. Me hakan yake samarwa ne, ko wata natija da ake samu a wajen ɗaukan hoton?
Ya danganta da yanayin kake son hoton ya kasance. Idan zaka
Maybe in kana so ka ɗauko har da sama'u ne, sama ta fito a cikin hoton, akwai inda za ka karkace.
Idan ya kasance idan za a ɗauki hoton akwai background. Akwai wanda zaka gani yana so idan aka tashi ɗaukan hoton amarya ta kasance irin daga tsaye, kamar irin tafi mai hoton tsayi. To kai wanda kake ɗaukan hoton kana da buƙatar ka rage tsayinka, ba sai kun zo daidai da yadda zaka ɗauki mutum.
Wato akwai yanayin da in ka ɗauka mutum za ka ƙara mai tsayi. Akwai inda in ka ɗauka kuma za ka mai da shi gajere.
Eh, to zaka gani ya kasance kamar irin kai ne a sama.
To kamar ana so mutum ya fito a mai tsayi, ya ake yi a ɗaukan hoton ko dabarun ɗaukan hoton? Posture ɗin ɗaukan hoton kenan.
Kai za ka kasance ka rage tsayinka da kai ne kamar naka, kai mai ɗaukan hoto.
Shi mai ɗaukan hoton. Na'am.
Idan kuma wanda kake ɗauka ne kake so ya kasance irin gajere haka ya zama guntu, kana buƙatan ka hau wani abu sama irin ko ka ɗan taka wani abu ya kasance dai kyamarar da yake kallo, kamar zaka ga za a ɗauki hoto ka ga mutum kamar yana kallon sama. Saman nan da yake kallo mai hoton ne a saman, har ya kasance zaka ke ganin saman idon shi irin ya kalli sama.
Saman gaba ɗaya ta fito a ciki.
To wannan mai hoton ne ya taka wani abu ya zo ya tsaya shi da kyamarar nashi ya ɗauki hoton.
To alhamdulillah, ina ganin a daidai wannan gaɓar za mu je hutun rabin lokaci, jira mu za mu dawo nan da ɗan taƙin kaɗan insha Allah. To jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Engausa Podcast, inda muke tattaunawa da Ummu Kulthum Yakubu Liman, wacce ita ce CEO ta Kulthum Photo Speak. Barkanmu da dawowa, Hajiya Ummu Kulthum.
Barkanmu dai.
Za mu so mu ji wace nasara kika fara samu ma a cikin Ingausa, ko wace baiwa ta ce ta fara fitowa tun kina basic classes har kika fahimci cewa eh, kina da abinci a cikin abin da ya shafi hoto na zamani.
Eh to alhamdulillahi, na fara ɗaukan mutane irin tun kan ba su san ina ɗaukan su hotuna ba.
A cikin ajin kenan? Ko a gida?
A gida da kuma irin waje haka.
Okay. Mutane ba san kina ɗaukar su ba, kawai ki ɗauke su.
Eh, bare ma wasu kuma zan ce irin su kamar ba su san na ɗauke su hoto ba. Ko kuma ina nuna musu ko gaskiya ban taɓa rigima da wani ba.
To bayan kin ɗauka kina nuna musu dai ko? Ba ki taɓa rigima da wani ba?
Akwai dai wanda suke cewa da Allah kan na yi posting, na ɗauka amma kan na yi posting.
To. Okay.
Na ɗauka a karan kaina. To tun da dai a gida ana ƙarfafa mun gwiwan haka dai, irin ana gani ana ƙara gani, to tun da dama an ga na taso da hakan.
Kina irin ɗaukan mutum yana cin abinci bai sani ba ki ɗauke shi?
Eh, amma sai a ce to goge. Sai a ce to shikenan ki goge, in dai kin ɗauki hoton to ki goge.
Eh.
Wasu ina bari, wasu kuma zai kasance na goge ne.
Okay.
Wasu kuma za ka gani ko da ni da na fita irin yanayin yanda kafin a kawo abinci wanda zaka ga mutum ya kasance, wanda zaka ga ranshi ya ɓaci. Wanda zaka gani ma ana gama raba abinci zaka gani mutum ma har yana irin jijjiga kai kuma shauƙi yake yi yanda zaka ga waƙa yana shiga mutum.
To irin wannan hotunan su ki amfani da su ki zo ki koyi yadda ake gyaran hoton a zamanance kenan, irin wannan hotunan da kika ɗauka sporadically haka?
Eh, a lokacin dai tun da dai a lokacin da aka nuna mana, aka fara nuna mana da basics aka fara nuna mana. So tun da ina na yi basics sai na koma irin YouTube ina ɗan ƙarin kallon tutorials haka a ɓangaren photography. Ina yi ina gyarawa har ya zamana ina na fara haɗuwa da professionals haka. Irin in ce da Allah zan zo a nuna mun.
Abin da nake so na ji, tun a aji kina cikin na gaba-gaba a saurin koyon Iya ɗaukan hoton nan na zamani ne?
Eh, gaskiya, saboda a lokacin bayan an gama nuna mana yadda za mu ɗauka da kuma yadda za mu yi settings a kyamara ɗin, akan ba mu kyamaran a ce gashi mu je mu ɗauka hoto. To tun lokacin muna yi da ƙawaye na har suka zama na ma suka ce wai kamar na fiye shishshigi ma. Lokacin ai ba yinki ba ne ba sai ki fara ba mu.
A cikin
Sai na ɗauka hoton zan ga wani ma ya cancanta a ɗauka hoton ko kuma wani abun haka. Ɓangaren ba ma ga mutane ba haka. Ina buƙatar na ɗauka, sai irin ya zama na irin kamar irin ana hantara.
Irin ki ɗauki environment kawai.
Eh, sai ya zama na kamar suna irin ɗan hantara ta, ai na ma fiye shishshigi.
Saboda kina ɗauko abin da ba a ce a ɗauka ba.
Eh, ba a ce a ɗauka ba ba ina wuce irin kamar gona da iri.
Dama dai yana cikin alamun mutum yana da wannan baiwar kowace sana'a ce dai a ga yana wuce gona da iri wajen gwadawa lokacin da ake koya.
Yana wuce hakan.
To kuma Ummu Kulthum, me yake taimakawa banda iyaka ƙwarewar kayan aiki ya kamata a ce ƙwararren mai ɗaukan hoto ya tanada domin ya yi aiki yadda ya dace, ya fito da duk wannan alamu na ƙwarewa, ya zamanto a cikin masu kallon mu in mutum yana so ya zama mai ɗaukan hoto, wa'inne irin kaya mutum ya kamata ya tanada wanda za su taimaka hoton sa ya fito a ga cewa lallai ƙwararre ne wannan hoton, har mutane su yi sha'awar wannan hoto a kira shi?
Eh to, da farko yana buƙatar ita uwa uba ɗin, ita kyamara ɗin.
Ke?
Yana da buƙatar ta, ita ce ta farko, sai kuma system.
Ita ce ta farko kenan. Ita kyamarar lallai sai ta zama irin ƙato kyamarar nan taku, ko kuma da waya ma za a iya yi, su iPhone da sauransu?
Gaskiya dai da kyamara ta bambanta da wannan wayoyin na yanzu.
Ba da waya ba ko?
Eh, ya sai kuma laptop system kenan domin gyara hoton.
To sai me kuma? To in mutum ba shi da wayar, ba shi da kyamarar sai wayan fa, kuma yana so ya fara sana'a ko tana so ta fara sana'a, akwai inda za ta ringa yin amfani da wayar ma ya zamanto tana sana'a da ita?
Eh, mun samu ci gaban da akwai wannan, akwai softwares ɗin da app ɗin da muke da su a wayoyi wanda za ka yi editing ɗin hotonka.
Okay. So sai waɗanne kayan kuma banda kyamara?
Sai kuma kana buƙatar kuma ɓangaren haske. Shine za ka yi amfani da softbox, ring light da kuma sauransu wanda ya danganci haske dai wanda zai haskaka maka abin da za ka ɗauka hoton.
To ana buƙatar haske sosai saboda an zo gyaran hoton yana taimakawa ne?
Ana buƙatar haske domin yana taka rawa sosai. Eh, haske yana taka rawa.
Kamar yaya haske ke taimakawa an zo gyaran hoto kenan?
Domin ita yanzu kyamarorinmu na zamani yawanci Canon, akwai yanayin da in ka je za ka ɗauki hoto suna ganin hasken ba ma za su ɗauka ba. Sun raina hasken gurin gabaki ɗaya.
Okay.
To shi haske karan kanshi yana magana ne akan hoto kai, yana magana ne karan kanshi akan haske.
To kafin a ɗauke ki ki zama cikin assistant tutors na Ingausa, jaraba aka kika fi kowa ci ne ya zamanto kina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauko a cikin wanda suka gama suka zama assistant tutors a Ingausa?
Da abin da ya fara janyo hankalinsu, yanayin yadda suka gani ina ɗaukan hotona da kuma yadda na mai da hankali akan sana'ar tawa, har suka yi sha'awar su ma su janyo ni domin in ja 'yan uwana mata domin su san harkar nan, su ma ya zamana sun amfane ta, nuna musu cewa ba iya mata ba iya maza ke da damar ɗaukan hoto ba.
No. Haka dama dai a Ingausa akwai policy, akwai tsarin da na yadda za a shigo da malamai mata don ku yi yawa, ya zamanto ajin da mata suke za su saki jikinsu su yi tambayoyi, su ma kuma a dama da su, musamman abin da ya shafi sana'o'in cikin waya da cikin kwamfuta. To ina ganin a wannan gaɓar ne aka tabbatar da cewa a shigo da mata malamai, kuma sai aka yi sa'a kina cikin wanda suka fi ƙwarewa a ɗaukan hoton. Abin da ya faru kenan ko kuma akwai wani abu daban?
Eh, kuma alhamdulillah an samu nasara yanda zaka gani da ina koya musu sun fi sakin jiki ma sosai.
Na'am. Su kansu ɗaliban mata sun fi sakin jiki a ce mace ce 'yar uwarsu take koya musu.
Wallahi sun fi ko tambaya ne da sauransu zaka gani su ne kan gaba gaba, kafin mazan ma zaka gani su ne kan gaba gaba ɓangaren ɗaukan hoton.
Na'am.
Su za su yi modeling kansu, wannan za ta yi model ɗin kanta ta ce in an tashi in an zo kin zo ɗaukan hoto ki ɗauke ni, in na zo nawa zan ɗauke ki. Zai kasance suna son ɗaukan hoton.
Wanda da namiji ne ba za a yi irin wannan ɗauke-ɗauken hoton a tsakani ba.
Eh, gaskiya zaka gani irin dai ya ɗan ja baya da sauransu.
Kowa tana ja da baya da baya.
Amma zaka gani ɓangaren mazan sai su yi wa maza ƴan uwansu, matan su yi wa mata ƴan uwansu.
Masha Allah. Su yi mata.
Kuma suka gani ma malamin mace ce, sai ya zamana komai ake yin shi very friendly.
Masha Allah.
Muka samu fahimtar juna da su.
Masha Allah. To kuma bayan nan wani irin aminci kika samu a Ingausa wanda ya sa kika ji cewa kamar kin zo gida ne?
Eh to, ɓangaren alhamdulillah lokacin na fara fita, to yanayin yanda na gani ƴan uwana mata ke ja na, har wasu ma dattijan da zaka ji sun ce ka je mu je gida ai wani da iyalai na.
Wow.
A gani mu je a yi wa hoto, a yi hotuna ni da iyalai na, yaya za a ɗauki.
Maybe wani gidan da baki taɓa zata za ki shiga ma irin shi ba.
Gaskiya sosai ni ma ina mamakin,
Ko wani gurin bikin da baki taɓa zata za a gayyace ki ba.
gaskiya kam sosai ina mamakin in gani at this my age haka Allah ya ɗaukaka ni a ɗan ƙanƙanin lokaci. Yanda za kuma shi ya fara ƙarfafa mun gwiwa. Yanayin yanda na ga ana irin jana a jiki, kowa za ka gani yana irin mamakin irin ganina. Wacce take ɗaukan hoto? A kin ga don Allah ba mu numban ki za ki mana hotuna bayan kaza kaza.
Wataƙila ma a ga cewa ga ki har da ma'aikatanki, ko ba kya zuwa da ma'aikatanki wajen, wataƙila ma akwai wanda suka fi ki a shekaru a cikin ma'aikatan naki.
Kuma 'yan uwana mata
Ko duk ma sun fi ki a shekaru.
sun ma fi na kawai. Dukkan gaskiya 100% sun fi ni.
Yanzu kamar ke za ki iya gaya mana shekarunki ko ba kya so a san shekarunki a media?
Eh to, ai ba wani abun ba ne ba tunda akwai waɗanda za ka gani sai su ce ai sun yi yarinta a irin harkar ɗaukan hoto da sauransu. Shekara na 18.
Shekarki 18. Tabarakallah, masha Allah. Su kuma ma'aikatan naki akwai 'yan shekara nawa da shekara nawa kenan?
Ya akwai da suka haura 20.
Masha Allah. So a irin waɗannan 'yan kwana-kwanan nan zan iya cewa wanne irin nasarori kika samu ke da ma'aikatanki a cikin wannan kamfani naki na Kulthum Photo Speak?
Nasarar ita ce ka sa a ranka cewa komai za ka iya. Kada ka taɓa ganin cewa idan kar ka yi tunanin cewa irin idan na shiga guri za a ƙyamace ni ko wani abu. Ka fito ka nuna cewa duniya kai kai ne da kuma fasahar da kake da ita. Kar ka bar shi iya kai kaɗai. Ka ƙarfafa wa kanka gwiwa ko da yaushe, kuma iyayenmu su kasance suna ƙarfafa mana gwiwa tare da gano inda baiwar mu take ta hanyar kai mu makarantu waɗanda suke lura da ɓangaren fasaha. To idan hakan ta kasance iyayenmu za su gane inda ƙwazon mu yake da kuma fasaha, sai a ɗora ka akan wannan fikirar da Allah ya baka.
Wato ina fahimce ki dai babban nasarar ki, ɗaya daga cikin manyan nasarorin ki shine ƙarfin da iyayenki suke ƙara miki na gwiwa. To alhamdulillah, Allah saka musu alkhairi.
Gaskiya.
Banda wannan kuma zan iya cewa akwai wani nasarori na kuɗin shiga da kike samu wanda wataƙila da ba kya wannan sana'ar sai dai nauyin ya koma kan iyayenki?
Amin ya Allah. Gaskiya na samu nasarori sosai wanda har nakan iya taimakawa ma ƙannena.
Na'am. Masha Allah.
Ina iya taimakawa ƙannena sosai da sosai.
Kamar ki siyo musu kayan sawa ko takalmi ko wani abu.
Eh, sometimes idan na je siya wa kaina kwana abun zan siya musu har ya zama na idan zaki dawo ki taho mana da kaza. Ina iya taimaka musu ba sai na tsaya na tambayi iyayena ba.
Masha Allah.
Ina iya taimakawa kaina da dai sauransu.
Su ma iyayen dai an ɗan fara gwada taimaka musu ko?
Sosai ma ana faranta musu.
Masha Allah. Kamar magana kuɗin makaranta fa, ko baki shiga jami'a ba?
Eh, ina processing.
A harkar processing ɗin jami'ar da sauransu duk akwai al'alar kashe kuɗi. Akwai inda kike iya taimakawa kanki ta wannan ɓangaren shi ma?
Eh, wanda ko JAMB ma ni na biya ma kaina.
Masha Allah, a lallai kin fara taimakawa iyaye, Allah ya sanya albarka. To kuma wanne irin buri ne da ke a cikin wannan kamfanin naki na Kulthum Photo Speak wanda kina ganin za ki iya zama wata a ciki ko wani abu makamancin haka, za ki iya ba mu labari?
Amin ya Allah. Eh to, babban burina shine in ga su ma 'yan uwana mata suna ɗaya daga cikin waɗanda za su shigo su ma a yi da su. Ƙarfafa wa kansu gwiwa cewa za su iya.
Akwai masu sha'awar su zama masu ɗaukan hoto, amma ba ƙarfin gwiwa ga iyaye da ƴan uwa da abokai.
Akwai su sosai. Akwai su sosai wallahi. Wallahi ba sai ka gani sun ce ke me zaki da wani ɗaukan hoto?
To a ƙarshe me za ki iya cewa da mu da masu kallon mu da sauraro akan cibiyar Engausa Global Tech Hub?
Alhamdulillah ta taimaka mun wajen gano inda fikirata take, wanda kuma har na koma ɓangaren shiga baki ɗaya na ta'allaro akan abu guda ɗaya bayan courses wajen guda biyar da muka yi, sai na zaɓi guda ɗaya wanda dama shine da basirata take.
Masha Allah. Masha Allah.
Don haka ina umartar da kuma shawara ga 'yan uwana domin su ma su zo domin a gane inda nasu baiwan yake, su ɗora akan inda Allah ya sa suke da baiwa a kai.
Masha Allah. Masha Allah. To alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka. Allah ya sa wata ran bayan kin ƙara faɗaɗa komarki ta sana'ar Ummu ta Kulthum Photo Speak mu ƙara dawowa mu tattauna don masu sauraron mu su ƙara jin irin bunƙasar da kika yi da kuma albarkar da Allah ya ƙara sa a ciki.
Amin ya Allah. Insha Allah.
Allah ya ƙara sa albarka. To kun ji yadda muka kasance wajen tattaunawa da Ummu Kulthum Yakubu Liman kenan, shugaba ta Kulthum Photo Speak, wanda muka tattauna da ita muka ji yadda ta sami sha'awa ko kuma passion na fara koyon ɗaukan hoto na zamani da kuma yadda ta yi fice har ta zama mataimakiyar masu koyarwa, ta zama mai koyarwa da kuma gogar da ɗalibai a Ingausa, har ma ta buɗe nata sana'ar, ta ɗauki wasu aiki, ya zama kuma tana samun kuɗin shiga ta taimakawa iyayenta da 'yan uwanta, kuma tana da burin ƙara bunƙasawa ta zama babban kamfani. Kuma alhamdulillah haka za mu ci gaba da kawo irin waɗannan masu baiwa da basira, matasa da ma manya waɗanda Allah ya hore musu Har suka ma samu kuɗin shiga ko kuma suka tsaya da ƙafarsu, suka buɗe kamfani, suka ɗauki wasu aiki, inda za mu ringa amfana da tattaunawa da za mu ringa da su a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast. Ku ci gaba da kasancewa da mu a sati mai zuwa domin ganin bakon ko bakuwar da za mu kawo da za mu tattauna da su domin ƙaruwar mu.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.